Kai ne aka baka namban yarinya, kana so ka yi magana da ita a WhatsApp, amma ka rasa yadda za ka yi gabatar da kanka, ka yi introducing ɗin kanka. Dole sai kana da confidence, kwarjini, tsokana, ka iya tsokana, ka iya sarcasm, habaici, tsokana, ba da dariya da kuma confidence. In baka iya confidence ba, baka san yadda za ka yi wannan chatting ɗin ba, to akwai matsala. You understand? Abu ne mafi sauƙi in ka hau WhatsApp, "Who is this? Waye wannan?" A'a, ni ne kuma ya kamata in tambaye ka waye wannan, kana tambaya na waye wannan, correct. How do you know my name is who is this? Ya kika san sunana waye wannan? Ba Fatima nake magana da ita ba? You understand? Dama an ce min mai suna Fatima tana da fitina. She is troublesome. She is troublemaker. Ni ma sunana Fitina. Nawa kike sai da fitinan ki? Za ta yi shiru, abin zai bata mamaki. Ai ba za ka iya siya ba. Ɗazu ma na siya fitinan mata guda uku. You understand? Abin zai bata mamaki. So abu ne mafi sauƙi. Na farko, me nake so in gaya maka? Dan Allah ina tambayan ka, ya aka yi ka samu namba na? The mistake occur in the last intended number. Kuskuren ya faru ne a namban ƙarshe. Na so in sa shida, sai na yi mistake na sa bakwai. Kin san cewa mistake brings good luck. Kuskure yana iya zama alheri. Mistake is a blessing in disguise. Kuskure yana iya zama alheri. Abin zai bata mamaki. Za ta yi shiru ta ce, "Waye wannan?" Sai ka sauka, sai ka bata kamar like 5 minutes. Which state are you? Ke 'yar wani state ne? Za ta ce maka ita 'yar Kaduna ne. "Wow, I'm from United States of Gombe. You sound smart." Za ta ce, "Hey, thank you." Za ta tambaye ka, "How are you?" Za ka ce, "I'm not fine o. Ba na jin daɗi." Me yake damun ka? Har yanzu ban kira doctors na ba na tambaye su ko malaria ne ko Ebola ne yake damuna. Kina da kati a waya in tambaye su? Za ta yi dariya. So nan me nake
Nan me kake so kai creating? Kana so kai creating ta sake da kai. You want to create fun saboda ta sake da kai. Kana so ka zama kana da confidence, ka iya tsokana saboda ta sake da kai for the first time. To kar ka yi chatting da ita sosai. For the first time ka haɗu da mutum, kar ka yi magana da shi sosai, especially mace. Kaɗan ya isa ka soka. You understand? Bayan ka yi chatting da ita kaɗan, sai ka bari bayan kwana 2 ko kwana 1, sai ka jira. Daga nan sai ka kira ta a waya. Kana kiranta a waya, "Assalamu alaikum." "Alaikum salam. Kar ki damu da inda na samu wayanki. Na gaya miki inda na samu wayanki." Abin zai baki mamaki. Ki kwantar da hankalinki. Komai a hankali ake sanin shi. Duk iyayenmu da kike ganin su nan, ta nan suka samu mata. Komai za ki ji mamaki, ya aka yi na samu namban ki kuma yadda nake magana da ke? Ba haka ba ne. Ki kwantar da hankalinki, sannu a hankali za ki san waye ne ni. Amma ina fatan cewa have you smiled today? Yau ki yi murmushi? Zan iya tambayan ki me yake sa ki murmushi? Ina so in san me yake sa ki murmushi. You understand? Idan kana so ka san me yake sa murmushi, a hankali kana so ka san waye ne ita. A hankali kana so ka san waye ne ita, kuma kana creating abin da ake nufi emotional affiliation. Emotional affiliation shine kana gina soyayyanka, kana gina soyayyanka, kana gina soyayyanka da tambayan abin da ya shafi rayuwanta, kana abin da ya shafi rayuwanta. Me yake sa ki murmushi? Za ta gaya maka abin da yake sa ta murmushi. Ka ce, "Allah sarki, kar ki damu, duk zan yi miki wannan. In tambaye ki mana, tsakanin mama da baba wa kika fi kusa da shi? Tsakanin mamanki da babanki wa kika fi kusa da shi?" Za ta ce maka a'a, ta fi kusa da mamanta mana. Me mama take miki ne da kika fi kusa da ita haka? Ai mama ta ɗauke ni kaman ƙawa ne. Duk lokacin da ta je anguwa tana siyo min chocolate, you understand? Muna hira da ita, tana ban dariya, tana bani kula. Kar ki damu, duk wannan zan miki. Ka gani, a hankali kana creating mai rapport tsakanin kai da ita. Tana sakewa da kai, tana iya magana, tana iya fidda wasu abubuwa a hankali. Kamar yadda na gaya maka, haɗuwanku ba ku jima ba, kar ka ringa yin abu yayi yawa. Duk abin da yayi yawa yana zama kaɗan. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kankana a garinku kuna da kankana da yawa, zai yi arha. In yayi kaɗan zai yi tsada. Idan kai yawa ka dame ta, ka zama too available, za ka yi arha, za ta gaji da kai. Idan ka zama kaɗan, za ta ringa damuwa da kai, tana tunaninka. Duk abu kaɗan mace ta fi ɗaukan shi da muhimmanci da daraja. In yayi yawa ba ta ɗaukan shi da daraja.
Ya kamata ka san wannan, very important. What is the next? Kana so ka yi creating ɗin danƙon soyayya, emotional affiliation, emotional rapport tsakanin kai da ita. Kamar yadda na gaya maka, a wannan lokacin za ka yi haƙuri kuma ba za ka ringa dame ta ba. Sannan za ka yi ƙoƙari. Ta yaya ake gina soyayya? A chatting ana gina soyayya, a waya ana gina soyayya. Ta baka dama ku zauna ka yi hira da ita, za a gina soyayya. A lokacin da ka haɗu da mace farko, kar ka damu da siya mata abubuwa da yawa mai tsada. In ka yi wasa a wannan lokacin, kana babban kuskure ne baka sani ba. Haɗuwanka na farko, in ka je gun yarinya, kar ka, inda hali, zuwanka na farko kar ka siya mata abu. Sai zuwanka na biyu sai ka siya mata irin carton na chocolate. Bayan ka tambayi abubuwan da take so, za ka iya siya mata wannan abubuwan ka je mata da shi. Kamar yadda na gaya maka, haɗuwanku da farko da yarinya, kar ka gina soyayyanka akan kuɗi. Maza inda suke samun kuskure kenan. Za ka ga namiji yana ɗaukan kuɗi mai yawa yana ba mace, yana tunanin cewa zai sayi soyayyanta. Tana kallon ka kar ka gina soyayyanka. Mace tana nan kamar ƙaramin yaro ne. Ya ƙaramin yaro yake? Kana da yaro ƙarami yana zuwa makaranta, kana ba shi naira 200 kowane rana. Ran da baka ba shi ba, idan ka yi wasa ko makarantar ba zai je ba, saboda ka sabar mishi. To haka ma mace, kar ka gina mata a ranar da ka haɗu da ita, kar ka gina akan kuɗi. Ka nemi ka santa, ka gina soyayyanka. Daga nan sai ka fara mata ihsani, kana mata alheri. To ta gane, ka koya mata wata rana baka da shi, wata rana kana da shi ka yi mata, wata rana baka da shi ka ce mata baka da shi. Kar ka ji tsoro, ba za ta rabu da kai ba. In ka yarda da kanka, ba za ta rabu da kai ba. Ya kamata ka san wannan. Kamar yadda na gaya muku, lokacin da kake gina soyayyanka za ka yi haƙuri. Lokacin misali 2 to 3 months and 2 to 3 weeks, za ka yi back off, ka jira kai ma, shin za ta kira ka da kuɗinta? Shin za ta kira ka tana so ta ganka, tana so ita ma yanzu soyayyan ya fara shiganta? To daga nan kuma ita mace duk abin da ta yi investing ba ta manta abu. In ya zama na cewa kai ne ka ta investing a soyayya, kai kake ta gina soyayya, ita ba ta yi, to za ta in ta samu wani saurayi za ta yi saurin rabuwa da kai wanda yake wannan. Shi yasa za ka ga ita mace in tana da saurayi guda uku, za ka ga a cikin saurayinta guda uku, wanda bai cika damuwa da ita ba za ta iya kiran shi da katinta. Wanda suke kiranta kuma za ta ce ai su suna kiranta, ko no mata hau ma za su kira ta, ba ta damu su ta kira su ba, sai dai su su kira ta. Idan kun fahimci wannan, abu ne mai sauƙi ka gina soyayyanka. Maza da yawa ba sani ba. Ina da littafi, je ka samu littafi na yadda ake hira da mace a bata dariya a tsokane ta. Samu littafi na yadda ake tara mace, sirrin mallakar mace. Samu littafi na yadda ake fahimtar mace. Samu littafi na yadda ake samun kwarjini. Samu littafi na yadda ake dawo da tsohuwar budurwar da kuka yi faɗa, ba wanda ta yaudare ka ba, bana ba da shawaran ka dawo wanda ta yaudare ka. Samu littafi na sabo, ƙwaro a jami'a, yadda zaka zama ƙwararren ɗan kasuwa, ɗan siyasa, irin tarihin su El-Rufai, yadda suka yi gwagwarmaya, yadda zaka yi mu'amala a jami'a, duk akwai shi a ciki. Allah ya taimake mu. Da Allah duk wanda ya kalli wannan videos, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ya je ya danna min subscribing da Allah. Sannan kuma akwai Facebook na, ya following ɗina a link ɗin yana nan, ya following ɗina. Ina neman 100,000 subscribers insha Allah. Allah ya taimake mu. Allah ya sada mu a aljanna. Amin summa amin.